أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا.
Manya-manyan waɗanda suka yi girman kai ga wurin imani daga mutanen Annabi Shu'aibu suka dinga cewa da shi lallai da su da wanda suna cewa da shi lallai za su fidda shi da waɗanda suka yi ba imani tare da shi daga cikin garinsu ko kuma su zamo cikin addininsu na kafirci.
قال أولو كنا كارهين.
Annabi Shu'aibu ya ce da ni da jama'a tawa ma zama cikin abin da kuke yin sa na bautar wani Allah ko da ba ma san haka.
قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجينا الله منها.
Suka ce wallahi mun kaji ƙarya mun danganta ta ga Allah idan muka zamo cikin tafarkin da kuke bi na bauta wani Allah bayan Allah ya tsira da mu da gaskiyarsa.
وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا.
Ba zai yi gare mu mu zamo cikin wannan tafarki na bauta wani Allah ba sai dai idan Ubangiji mahaliccinmu ya so haka daga gare mu.
وسع ربنا كل شيء علما.
Ilimin Ubangijinmu ya wadaci komai.
على الله توكلنا.
Mun dogara ga Ubangiji.
ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق.
Ya Ubangiji, ke hukunci tsakaninmu da tsakanin mutanenmu da gaskiya.
وأنت خير الفاتحين.
Ubangiji, lallai kai ne fiyayyen masu hukunci.
وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون.
Manya-manyan mutanen da suka kafirce daga mutanen Annabi Shu'aibu suka dinga faɗa wa junansu suna cewa da su wallahi idan suka bi tafarkin nan na Annabi Shu'aibu za su kasance daga cikin taɓaɓɓu.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في ديرهم جاثمين.
Sai girgizar ƙasa ta kama su, suka waye gari suna mace akan gwiwoyinsu.
الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها، الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين.
Waɗanda suka karyata Annabi Shu'aibu kai ka ce ba taɓa zama a cikin doron ƙasa ba. Masu karyata Annabi Shu'aibu suka zama su ne ainihin taɓaɓɓu.
فتولي عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسي على قوم كافرين.
Sai ya bujire gaburansu ya ce da su ya ku mutane na, lalle na isa muku da aike aiken nan na Ubangiji na, na yi nasiha gare ku amma ba ku ba da gaskiya ba. Ya zan yi bakin ciki a bisa abin da yake samun mutane kafirai?
وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون.
Lalle ba mu aiko cikin wasu mutanen alƙarya ba, mu aiko musu wani manzo ba sai su ƙaryata shi ba ce sai mun danƙe su mun wa mutanensu riko da tsananin talauci da rashin lafiya don su kaskantar da kansu ga Ubangiji su ba da gaskiya da Allah.
ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون.
Idan muka yi musu wannan suka ji ba da gaskiya da Allah, muka kama su da rashin lafiya da talauci ba su ba da gaskiya ba, to shikenan sai mu ƙyale su, sai mu sanya musu kuma wadata a gurbin wannan tsananin da muka sa musu, sai mu ba su kuma wadata da zaman lafiya da lafiya a jikinsu. To da sun samu wannan kuma sai su dinga cewa to ai dama wannan abin da ya same su a farko ai ba wani abu ne ba, al'adar zamani ce kawai, iyayensu ma haka ta same su. Maimakon su wa'azantu su rusuna ga Allah sai su ƙara kan garewa kuma.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض.
Wallahi da dai a ce ma'abuta alƙarya sun ba da gaskiya da Allah, sun ba da gaskiya da manzannin da muka aiko musu, sun tsoraci Allah, to da mun buɗe musu taskokin rahama da arziki wanda suke cikin sammai da ruwa da abin da yake cikin ƙasa na tsirrai da waninsa. Nan Allah subhanahu wataala ina nusar da mu ba kawai mutanen Annabi Shu'aibu Allah ya gaya haka ba. A dukkanin mutanen duniya idan da sun ba da gaskiya da Allah, an yi imani da Allah irin yadda ya kamata, an ji tsoron Allah, an bi irin abubuwan da yake so a bi, an kauce irin abubuwan da baya so, to Allah zai saukar da arziki, ya ballo shi daga sama, ya sako shi da ƙasa, kowa ya wadata, a zauna cikin kwanciyar hankali. To amma irin abubuwan da suke samuwa a cikin duniya na rashin wadata da takura da tsanani ina da alaƙa da rashin gaskata Ubangiji ne yadda ya kamata. Saboda haka yadda duniya ta zama duk wato an tafi bai ɗaya wajen saba wa Allah, saboda haka a yau babu inda za ka ce duniya ana zaune lafiya 100%. Ana cikin musiba, kowa da irin musibar da Allah yake jarraba shi da ita. Amma idan da za a dubi irin wato kiyanu da suke zaune, kamar misalin halittun da suke cikin sama, mala'iku da bayan Allah ma'abuta tsarki da rahama waɗanda suke rayuwa a cikin sararin sama, an taɓa ji an ce a sararin sama wani bala'i ya faru, ko an girgizar ƙasa, ko an yi wata annoba, ko an musu wata corona ko wata kwalara ko wani abu? Babu wannan abu. Saboda suna bin Allah yanda yake so haka suke, saboda haka suke zaman lafiya ƙalau. Idan da duniya ma za ta zama kamar haka, abin da ake a cikin shi za a daɗa. Allah ka mana afuwa.
ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Sai dai sun karyata ne da manzannin Ubangiji, sai muka damƙe su da abin da suke aikatawa na sabon Allah.
أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون؟
Shin ma abota alƙaryatai sun amince azaban mu ta zo musu a cikin dare lokacin da suke cikin bacci? Ba mu amince ba ya Ubangiji.
أومن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون؟
Ko kuma ma abotan alƙaryatai sun amince azaban mu ta zo musu a cikin wuni a halin suna cikin wasannin su?
أفأمنوا مكر الله؟
Shin mutanen da suke alƙaryatai sun amince da makircin Allah ne? Allah, ba mu amince da makircin ka ba. Allah ka riƙe mu da rahamarka da gafararka.
فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
Babu wanda yake amincewa da makircin Allah sai mutane taɓaɓɓu.
أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء أصبناهم بذنوبهم.
Shin bai bayyana ba ne ga ma'abuta ƙasa da waɗanda suke rayuwa a cikinta cewa inda mun ga dama da sai mu kama mutane mu halakar da su saboda zunuban nan nasu?
ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون.
Sai mu ɗaure cikin zukatansu, hakika su ba sa jin wa'azi jin karɓa.
تلك القرى نقص عليك من أنبائها.
Wancanan ka alƙaryatai ya sallallahu alaihi wasallama, muna labarta maka daga irin bayanansu.
ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل.
Wallahi manzanninsu sun zo musu da hujjoji bayanannu, amma ba su ba da gaskiya ba lokacin zuwan manzannin nan nasu tun gabanin haka.
كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين.
Irin haka ne Allah ke ɗaurewa cikin zukatan kafirai, ba sa ba da gaskiya da shi.
وما وجدنا لأكثرهم من عهد.
Ba mu sami cika alkawari ba daga yawanci daga mutane.
وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين.
Bar dai mun sami yawancinsu masu kafircewa ne da Ubangiji da ƙaryatawa ga annabawansu.
ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها.
Sannan sai muka aiko da ayoyinmu, muka aiko zuwa Annabi Musa da ɗan uwansa annabi Harunu, muka aiko su da ayoyi guda tara zuwa Fir'auna da mutanensa, amma duka sai suka kafirce da su, su ba da gaskiya ba.
فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Ka duba ka gani ya ƙarshen masu ƙaryatawa annabawan su ya kasance, Allah halakar da su yake yi.
وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين.
Annabi Musa ya ce ya Fir'aunu, ya je masa ya ce ni manzo ne daga Allah Ubangijin talikai zuwa gare ka.
حقيق علي ألا أقول على الله إلا الحق.
Lalle ya dace da ni ba zan faɗa komai, ba zan faɗi komai danganta shi Ga Allah sai abin da yake na gaskiya.
قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل.
Wallahi na zo muku da hujja tabbatacciya daga Ubangijinku, sai ka aiki banu Isra'ila zuwa ƙasar Sham tare da ni, wanda ya kasance yana bautar da su, ya mai da su kamar bayansa.
قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين.
Sai Fir'auni ce da Annabi Musa, in dai ka kasance ka zo da aya mai tabbatar da wannan da'awar taka, to ka zo da ita in ka kasance daga masu gaskiya cikinta.
فألقي عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Sai Annabi Musa ya jefar da wannan sanda da yake hannunsa, sai ga wannan sanda nasa ya zama gamshiƙa, wani ƙaton maciji ina walƙawa a gaban Fir'auni da mutanensa.
ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Annabi Musa ya sake sanya hannunsa a cikin aljihunsa ya fito da shi, sai gashi ya fito fari fat ina ƙyalli ga masu duba zuwa gare shi.
قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم.
Sai manyan mutanen Fir'auna suka ce lalle wannan matsafi ne kuma gwani a cikin ilimin tsafi.
يريد أن يخرجكم من أرضكم.
Yana so ya fushe ku ne daga cikin ƙasar ku ta Misra.
فماذا تأمرون؟
Fir'auna ce to menene abin da za ku bani shawara akan haka?
قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين.
Sai suka ce da Fir'auna abin da za ka yi shine ka dakatar da shi a cikin Misra, shi Annabi Musa da ɗan uwansa Annabi Harun, sannan ka aika masu tattarowa su zo maka, su kawo maka, su haɗo maka.
ياتوك بكل ساحر عليم.
Su je su zo maka da dukkanin matsafi gwani a cikin ilimin tsafi. Da suka halarta Fir'auna, da suka kasu zo, to kafin komai sai suka ce to suna so su san shin idan suka yi nasara kan Annabi Musa za a ba su wani lada, menene sakamakon su in suka yi nasara?
قال نعم.
Sai ya ce i, kuna da lada, za a ba ku wato gudunmuwa da kyauta babba in kun yi nasara da shi.
وإنكم لمن المقربين.
Bayan nan kuma za a sa ku daga cikin 'yan majalisar da za a dan kusanto da ku zuwa majalisinsa.
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين.
To sai suka haɗu, sai aka wato ga su ga mutanen Annabi Musa. Annabi Musa yana kallon me za a ce, sai ka ce to ya Musa, ko dai kai ka fara jefa sandanka ko kuma mu mu zama mu ne farkon wanda za mu fara jefa abin da muka zo da shi na tsafi a wannan gurin.
قال ألقوا.
Sai ya ce to ku fara jefa naku.
فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم.
Lokacin da suka zo da abin da suka zo da shi na daga igiyoyi da sanduna da suka jajjefa, suka zama macizai suna ɗaɗɗaga kai suna fasa kai gaban fada Fir'auna. Sai suka dinga sihirce idandunan mutane, suna firgita mutane.
وجاءوا بسحر عظيم.
Suka zo da tsafi mai girma. Abin da kaga Ubangiji ya ce abin nan mai girma, to ka san abin ba ƙarami ba ne. Saboda matsafin sai da aka yi wato marasa aka zaba. Ko ina an ce ga matsafi ga matsafi, to sarakunan matsafin aka tara. Wanda ake so su zo da wani abin da yake ba yanda annan Musa zai da shi. To saboda haka irin su aka tara waɗannan kitatumin matsafin. Shi yasa Allah ya ce su zo da tsafi mai girma.
وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك.
To bayan duk sun gama jefa wato abin da za su jefa, macizai sun cika fadar nan gaba ɗaya. To sai muke wahayi ga annan Musa, muka ce kai kuma jefar da wannan sandan da yake hannunka.
فإذا هي تلقف ما يافكون.
Sai ga wannan sanda na Annabi Musa yana bi yana caccabke abin da waɗannan matsafa suke jejjefawa na waɗannan tsafuka nasu.
فوقع نعم.
Macizai sun fi dubu, kowanne yana walƙawa yana yin abin da yake na ban mamaki da ban tsoro. Amma shi kuma wannan sanda na Annabi Musa sai zama shi maciji ne. Amma irin yadda zakara yake haɗe dawa, haka ya dinga haɗe waɗannan macizan. Kan ka ce mai wanda sai gaba maciji ko ɗaya, duk na Annabi Musa ya haɗe su.
فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون.
A nan ne gaskiya ta tabbata, abin da suke aikatawa na tsafi kuma ya lalace.
فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين.
A nan ne aka rinjaye mutanen Fir'aunu suka koma suna ƙasƙantattu.
وألقي السحرة ساجدين.
Nan da nan sai aka kifar da waɗannan matsafa suka faɗi suna sajada ga Allah.
قالوا آمنا برب العالمين.
Suka ce mun ba da gaskiya da Allah Ubangijin talikai.
رب موسى وهارون.
Ubangijin Annabi Musa da Annabi Harun. Annan ne malamai suke cewa wato shi wanda yake masanin abu, idan ka kawo masa hujja da tafi tasa, to ba wanda yake mai saurin miƙa wuya irinsa. Su mutanen Fir'aunan nan, matsafan nan duka kowanne ƙwararre ne kan ilimin tsafi. To sun kawo tsafin, sai suka ga Annabi Musa ya zo da abin da yake wannan abin su sun tabbatar ba tsafin ne ba. Saboda haka sai suka tabbatar ya rinjaye su, ba abin da za su yi illa sarsana masa. Saboda shi tsafi yana daga cikin abin da aka karanta aka sani nasa, wato baya iya haɗuwa da abin da yake na gaskiya. Kuma shi wannan sanda na Annabi Musa alaihi salatu wasalam, abin da yake yi ba tsafi yake yi ba, mu'jiza ce, karama ce da mu'jiza ta annabawa. Saboda akwai daga cikin matsafan waɗanda suka sa ido, sun san yadda Annabi Musa yake yawo, sun san inda yake kwana. Saboda shi Annabi Musa alaihi salatu wasalam har ya koma zuwa ga Allah bai taɓa mallakan gida ba, ba shi da gida, ba shi da shago. Kawai ina tafi inda yake tafiya, inda dare yayi sai ya kwance sa nan ya bacci, safiya ta yi ya tashi. To saboda haka suna kula da wannan sanda nasa wanda duk inda ya je baya rabuwa da shi. To idan ya kwanta yana bacci, sai sanda ya tashi sai ya zama maciji, sai daga gadinsa. Duk abin da ya taso masa sai ya kaɗe shi. Ko tururuwa ba ta iya zuwa inda Annabi Musa yake idan yana bacci, wannan sandan gadinsa yake yi. To su matsafa sun san cewa duka mai tsafi abin da yake san'antawa na tsafi inda shi ya shi ba shi da tsafi. Amma ga amma kuma sannan sai aka samu kamar ya ce mai ya sarrafa shi a hannunsa. Saboda haka suna sanin sun san abin da yake da shi ba tsafi ne ba.
قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم؟
Fir'aun ne ce yanzu ba da gaskiya za ku yi da Annabi Musa, ba za ku jira sai ne muku izini ba?
إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها.
To dama lallai, in ji Fir'aunu, wannan wata kullalliya ce da aka kullo ta don kuɓutar da mutanen Misra daga cikin garinsu.
فسوف تعلمون.
Da sanda za su wanda ya same su da gare shi.
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين.
Ya ce sai ya yayyanke hannayen matsafan nan gaba ɗaya. Wanda ya yanke masa hannun dama sai ya haɗa da ƙafar hagu, wanda ya yanke masa hannun hagu sai ya haɗa da ƙafar dama. Sannan bayan duk ya gama wannan, sannan kuma ya tsira su baki ɗaya.
قالوا إنا إلى ربنا منقلبون.
Suka ce lallai su masu komawa ne zuwa ubangijinsu.
وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا.
Suka ce ba ka ɗin komai daga gare mu sai dan mun ba da gaskiya da ayoyin Ubangijinmu lokacin da suka zo mana.
ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين.
Ya Ubangijinmu, ka kwararo haƙuri a gare mu lokacin da Fir'aunu yake aikata abin da ya ce zai mana ɗin nan, yanke hannu da ƙafa, to kar ka sa mai raki, kada abin da zai mana ya sa mu sauka daga wannan imanin da muke a kansa. Allah karɓi rawukan wana masu imani da Ubangiji.
وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟
Abin mamaki na waɗannan bayan Allah, shi wato imani da Allah mataki-mataki ne. Idan imanin ya shiga kuma akan samu lokaci wanda a hankali a hankali a hankali imanin yake ƙarfafa har kuma ya kai ƙarfin da zai zama babu yadda za a yi da shi. Amma ba kowa yake samun irin wannan ba. Yanzu yanzu nan mutum ya imani kuma ba shi imani ya zama sai ka ce wanda ya shekar 1000 a musulunci, ba kowa yake samun wannan ba. Yanzu a ji irin wannan ban tsoro da Fir'auna yake, shi Fir'auna ya kashe mutum ba wani abu ne a gurinsa ba. Saboda haka da ya ce zai dinga yanka musu hannaye da ƙafafuwa, abu ne mai sauƙi ya musu wannan abu. Amma ga shi yana cewa zai yanke musu hannu da ƙafafuwa ya kashe su gaba ɗaya, amma sun ce suna roƙon Allah ya ba su juriya, kar su juyo su bar abin da suke a kansa na imani a sanda zai musu wannan abu. A lokaci ɗaya, a sannan suka ba da gaskiyar, sannan imanin nasu yake ƙololuwa. Yanzu a tara muminan namu na wannan lokacin yanzu, mumini nawa ne za a sa shi a gaba a ce masa, a ce ya bar imanin nasa ko a yanke masa hannu, nawa kaga za su ragu a yanzu? Yana da wahala. Amma su yanzu suka musuluntar, Yanzu aka kai su ƙololuwa na darajar imani. Saboda haka ina ya ce ta Ubangiji, idan mutum kulawa Allah, soyayya Allah idan ta dube shi, shikenan ya shiga cikin amana. Shi ne suke cewa wadal inayatu la hasat uyunuha nan fal makhawif kulluhunna aman. Inda ya kai dace ka sami inayar Allah ta kalle ka, ta kwanta kai baccin ka. Duk wani abun tsoro Allah ne aminta da kai da gare shi. Allah ka ba mu.
قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم.
Sai ya ce to abin da za mu yi, za mu dinga kashe mazansu muna barin matayensu.
وإنا فوقهم قاهرون.
Ya ce kuma shi mai iko ne kan ya aikata duk abin da ya ga dama a cikin mutanen Misra.
قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا.
Annabi Musa ya ce da mutanensa, ku nemi taimako da Allah sannan ku yi juriya kan abin da zai aikata muku.
إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده.
Wallahi ƙasa ta Ubangiji ce na gada ta ga wanda ya ga dama daga cikin bayansa.
والعاقبة للمتقين.
Kyakkyawan ƙarshe ya tabbata ga ma'abota tsoron Allah.
قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا.
Suka ce ya Annabi Musa, an dinga cutar mu fa tun kafin ka zo mana, haka ma bayan ka zo mana din dai gashi ma yanzu ana cutar mu.
قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
Annabi Musa ya ce ana ƙaunar Ubangijinku ya halakar da abokin gaban nan naku shine Fir'aunu, ya halifantar da ku a bayan ƙasa kuma ya duba ya ga ku kuma ya za ku yi, za ku irin ta Fir'aunu ne ko za ku yi abin da Allah yake so. Wallahi mu rage mutanen Fir'aunu da shekarun fari da toyewa cikin ‘ya'yan itaciya don su dinga wa'azantuwa suna ba da gaskiya da Allah.
فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه.
Idan kyakkyawa ya zo musu kamar samun lafiya da wadata da abinci kyakkyawa, sai su dinga cewa wannan tasu ce, dama sun cancance ta tun asali, maimakon su gode wa Allah.
وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه.
Amma idan mummuna ya same su, misali kamar fari ko kuma rashin lafiya, sai su dinga shi'umi ga Annabi Musa da wanda suke tare da shi na muminai, suna cewa ai su ne suka kawo musu.
ألا إنهم طائرهم عند الله.
Allah ya ce na'am, lalle wannan shu'umi nasu ya tabbata nan ga Ubangiji.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Sai dai yawancin su ba sa sanin wannan.
وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسخرنا بها.
Sai suka ce da Annabi Musa alaihi salatu wasalam, duk irin ayar da zaka zo mana da ita dan ka sihirce idan dinan mu da ita, suka ce ba za su ba da gaskiya da shi. To fa daga sanda wato annabin Allah rasuli ya ji cewa wanda aka aiko shi zuwa gare shi zai kira shi zuwa gaskiya, ya rufe masa ƙofa, ya ce masa ba zai ba da gaskiya da shi ba, to ba shikenan, shi kuma yana ganin aikinsa ya gama. In dai haka ce masa ba za ka ba da gaskiya da shi ba, ka yanke shawara haka, shi kuma zai maka muguwar addu'a. Saboda haka Annabi Musa tunda suka rufe ƙofa, to sai musu muguwar addu'a.
فما نحن لك بمؤمنين.
Suka ce ba za su ba da gaskiya da shi ba, shikenan sai musu muguwar addu'a.
فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات.
Sai muka aiko musu da ruwa wanda yake shiga yake shafe gidajensu baki ɗaya, ba su da ikon za su shiga su kwanta. Inda duk za su kwanta ruwa in mutum ya zauna a zaune to zai kawo maƙogwaransa. Saboda haka kwana 7 ba inda za a kwanta a yi bacci. Daga nan ba su ba da gaskiya ba, aka aiko da fara ta zo ta dinga damunsu, ta cinye abin da suka shuka na abinci. Suka ce ya nema musu wato afuwa gurin Allah. Ya roƙi Allah ya yi musu ba da gaskiya, ya roƙi Allah aka yayi musu ba da gaskiya ba. Sai Allah ya aiko da kwarkwata. Wato abin da yake na kwaɗi shi ma ya dinga damunsu. Mutum yanzu zai ci abinci ko zai sha ruwa, sai kwaɗo ya tsalle sai ya faɗa ciki. Shi kuma kwaɗo dama an san mutane suna ƙyamarsa, ba shi da kyan kama. Daga nan suka ce musu addu'a Allah ya yaye, za su ba da gaskiya. Yi addu'a musu ba da gaskiya sai Allah ya kawo jini. An zo cin abinci sai jini ya fito a ciki, abin sha jini ya fito a ciki, rigar da za a saka a ado da ita sai jini ya tsatsafo a cikinta. To duk dai suka dinga girman kai akan wannan, ba su ba da gaskiya da shi ba.
فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Suka girman kai suka kasance mutane maɓarnata.
ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل.
Duk sanda wannan bala'i ya same su a cikin abubuwan da aka ambata ɗin nan, sai sun roƙi Annabi Musa ce masa addu'a Allah ya yaye musu. Ubangiji idan ya yaye musu za su ba da gaskiya da Annabi Musa, za su ba shi banu Isra'ila ya kai su inda yake so.
فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون.
Yayin da muka yaye musu wannan azaba zuwa lokacin da za su iya kaiwa zuwa gare shi, sai su warware alƙawarinsu na imani da Allah.
فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
To ba sanda suka fusata mu, Ubangiji sun fusata mu, sai muka dake su daga azaba, muka kama su, muka halakar da su saboda ƙaryata wasu ayoyinmu da kuma kasance wasu marakwana gabanin tunani a cikin ayoyin namu.
وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها.
Sai muka gadawa waɗannan ita ƙasar Misira, muka gadawa mutane da ake ganin rauninsu, su ne banu Isra'ila. Muka gada musu mahudar rana da mafaɗanta na ita Misira ɗin, wannan ƙasa da muke mata albarka da ruwa da bishiyoyi, shine ƙasar Sham da kuma ƙasar Misira.
وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل.
Kalmar nan ta Ubangijinka kyakkyawa ta cika akan banu Isra'ila, wannan alƙawari da Allah ya musu, ya ce muna so mu gada muku ƙasar Misira. Allah ya cika musu wannan alƙawari.
بما صبروا.
Saboda juriyarsu.
ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه.
Muka rushe dukkan abin da Fir'auna da mutanensa suke aikatawa na daga gine-gine da waninsu.
وما كانوا يعرشون.
Da abin da suke ɗaukawa ne daga wato ado da kuma gurare masu ban sha'awa.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم.
Sai muka ƙetare da banu Isra'ila wannan kogi, suka tsallake shi, sai suka wuce suka biyo ta gaban waɗansu mutane wanda suka dukufa suna batun wani ɗan maraƙi wanda ya zama suka ɗauke su abin bauta gare su.
قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة.
Waɗannan mutane wanda Allah ya musu wannan karamci, wai kuma su ne suka zo suka ga Annabi Musa, wato suna tare da shi, sai wasu mutane suna wata ɗan maraƙi, suka ce wai Annabi Musa kuma shi ma ya fita musu wani ɗan maraƙin, su ma su dinga bautar su irin yadda waɗannan mutanen suke yi, waɗanda Allah ya musu wannan karamcin, ya musu wannan alkhairi.
قال إنكم قوم تجهلون.
Annabi Musa ya ce lalle ku mutane ne ku da kuke jahiltar lamarin ku.
إن هؤلاء متبر ما هم فيه.
Yace wallahi wannan abin da suke cikin sa za ku gan shi halakakke ne.
وباطل ما كانوا يعملون.
Abin da suke aikatawa batacce ne na bautar wani Allah.
قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين.
Yace da su yanzu wani Allah kuke so na ajiye muku shi ya zama shine abin bauta, bayan Allah ne fifita ku akan alam din zamanin ku da abin da aka ambata a baya.
وإذا أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب.
Ka ambata lokacin da muka tsere da ku daga mutanen Fir'aunu sanda suke ɗanɗana muku mummunar azaba.
يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم.
Suna karkashe ‘ya'yanku, suna karkashe ‘ya'yanku mazaje, suna barin matayenku.
وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Wanda akwai bala'i mai girma cikin wannan jarrabawa da Allah yake muku.
وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة.
Muka alƙawarta wa Annabi Musa da mutanensa kwanaki 30, muka ce da su za mu ba ku a taura bayan cikar wata guda. Shi ne wato an ce a cikin zai azumi a cikin watan Zulqaida. To lokacin da kwana 30 ɗin ta cika, to yana ta munna cewa yau zai je ya zance da Ubangiji. To saboda haka sai ce bara ya aswaki, sannan zai zance da Allah, ya zance bakinsa yana ƙanshi, kada a dinga jin bashin azumin kwana 30 da ya yi. To shi Allah subhanahu ta'ala shi kuma ya fi sanya magana da shi da wannan bashin bakin nasa. Saboda haka sai aka ce to wannan kurkura bakin da kai, wannan aswakin da kai, Allah bai so haka ba. Saboda haka an maka tare da ka je ka sake azumin kwana 10. In za ka zance da Allah da wannan bashin bakin naka yake so ya yi magana da kai. To an je darajar azumi da kuma wato kimarsa a gurin Allah subhanahu ta'ala. Shi ne shugaba yake cewa La khalufu fami sa'imi atyabu inda Allah min rihil miski. Warin bakin mai azumi, wannan bashi bashin da azumi yake sawa ake ji a bakin mai azumi, ya fi soyuwa a gurin Allah da ya ƙanshin almiski. Allah san sa yake yi. Kuma idan addu'a ta fito da wannan bashin bakin, Allah baya mai da ita.
وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين.
Sanda annabi Musa zai tafi karɓar wato wahayi, ya karɓo wannan amana, to sai ya ce ɗan wasu annabi Haruna, ka zauna ka zama kai ne halifa ta cikin mutane na, ka dinga gyara a cikin lamarinsu, wanda ya ba daidai ba ka gyara masa, amma kada ka bi tafarkin maɓannaci a cikinsu.
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك.
To lokacin da fa annabi Musa ya je jin zance da Allah, ya je wannan guri, sai Ubangiji ya zance da shi, ya ji wannan zance ba da wata wasiɗa ba. Ya zama yana jin wannan zance na Ubangiji yana shiga jikinsa daga kowace nahiya. Idan ga jin zancen nan daga sama, daga ƙasa, daga dama da shi, hagu da shi, gabansa da bayansa, zancen yana ta shigan masa ta ko'ina. To da ya ji daɗin wannan zance, to ɗabi'a ɗan adam idan ya ji sautin da yake so, ya ji abin da yake so kuma baya ganin sa, sai ga babu abin da yake so irin kuma ya ga wani mai wannan sautin. To sai ya ce, Ubangiji, ina roƙon ka yadda irin yadda ka yadda na ji magana ka, to kuma ka yadda in ganka.
قال لن تريني.
Allah ya ce, ya Musa, ba za ka iya gani na ba, ban shirya maka ka iya gani na ba. Ubangiji subhanahu wataala ya ba shi amsa da abin da ya tambaya. Allah, ina so ka yadda in yi duba in zuwa gare ka. Allah ya ce ba za ka iya gani na ba. To wannan kalma ta ba za ka iya gani na ba, a nan malamai suka gano cewa wato bai kore cewa ba za a ga Ubangiji ba. Tunda Allah subhanahu wataala ya ce lan tare ni, kai dai ba za ka iya gani na ba. Tunda Allah inda so yake cewa za a gani shi ba, sai ya ce lan ora, sai ce ni ba a gani na. To ya ce ba a gani na ba, sai kai dai ba za ka gani ba. To saboda haka da Allah ya kawo wanda zai gan shi, ai ya gan shi. Annabi Muhammadu ai ya gan shi sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka ganin Allah subhanahu wataala ba zai yiwu wani mahaluki ya ga Ubangiji subhanahu wataala a filin duniya ba, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sauran halittu in an shiga aljanna akwai yiwuwar za a ga Allah subhanahu wataala. To kuma ganin Allah wato ƙarin daraja ne a cikin aljannar, domin ba dole ne idan mutum ya shiga aljanna kuma sai ya ga Allah ba, ba dole ba ne. Ka iya shiga aljanna ko ba ga ubangijin ba. To saboda haka wata daraja ce kan ƙarin daraja. Saboda haka in mutum yana son wannan, tun daga nan duniya zai dinga roƙon Ubangiji, ina roƙon ka sani a cikin aljanna ka, in kuma ka sani aljanna ka, Allah ka yarda in ganka a cikin aljanna. Idan mutum yana wannan addu'ar, in Allah ya sa aka yi muwafaka, kuma in aka shiga aljanna sai a ga ubangiji. Eh, saboda haka za a ga ai tun a yanzu masu dabara masana Allah suna ta ƙoƙarin roƙon Allah ya ba da aljannar kuma yadda a gan shi. Ibn al-Farid yana cewa, ya rabbi bil hilli al habibi Muhammadin nabiyyika wa huwa sayyidul mutawadi'u anilna ma al ahbabi ru'yataka allati ilaiha qulubul awliya tusari'u. Eh, Allah ka yadda maganka a cikin aljannarka.
ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تريني.
Eh, yake cewa fa idza sa'altuka an araka haqiqatan fasma wala taj'al jawabi lantara. Allah, idan na roƙe ka, ina neman ka cewa ganin ka, Allah ka amsa addu'ata. Allah kada ka sanya addu'ata lantara, kar ka ce ni ba za ka gani ba.
ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تريني.
Ubangiji ya ce ba za ka yi gani na ba, ba za ka gani ba, amma ga dutse na wanda ya fi ka ƙarfi, ka duba, zan bayyana wani abu kaɗan na daga haske na zai bayyana a cikin wannan dutse. In ka ga wannan dutse ya ga wani abu na haske na kuma ya jure ya iya mallaka kansa, to kai ma za ka iya gani na. In ku ya kasa kenan, kai ma za ka gani ba.
فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا.
To fa lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya bayyana wani abu na haskensa, ya bayyana, an ce ƙarƙashin wato misalin kamar gwargwadon rabin wato gaba na ƙaramin ɗan yatsa, kamar haka, kamar haka. Allah ya saki wani abu na hasken zatinsa kamar haka, ita jalli akan wannan dutse na ɗoro, sai dutsen na ya bindiga. Annabi Musa yana gefe yana kallo, ai yana bindigan nan shi kuma sai faɗa su ne.
فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Ya daɗe a cikin wannan hali nasa na suma. To bayan ya farka fa sai ce, Ubangiji, na tuba zuwa gare ka. Allah, na tuba saboda na tambayi abin da baka yi min izini a kansa ba, shine neman ganin ka. Ubangiji, na tuba. Ina kuma shaida maka cewa ni ne farkon mu'minai a cikin zamani na. Na ba da gaskiya da kai.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالتي وبكلامي.
Wayannan duwatsu guda biyu suna da daraja. Na farko dutsen Ɗoro, shine dutse tilan dutse, dutse guda ɗaya wanda za a ce wannan dutsen wani abu na hasken Allah ya shiga jikinsa. Shi kaɗai ne a duniya wanda ya samu wannan daraja. To kuma sai ɗan uwansa wanda yake a Madina, dutsen Uhudu, wanda shi kuma ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana hawansa har ya hau kansa ya dinga tsalle da Annabi alaihi salatu wasallam saboda jin daɗin manzon Allah ya taka shi. Wanda manzon Allah ya shi yana cikin wannan aljanna. Guda biyu kusan duniya.
فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Allah ya ce, ya Musa, na zaɓe ka da jin zance na, na kuma zaɓe ka da risalata. Saboda haka ka riƙe abin da na baka na daga wannan falala, ka zama da masu daga cikin masu yin godiya a gare shi.
وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء.
An ce alluna ne guda bakwai ko kuma guda 10 wanda aka fito da waɗannan alluna daga Attaura, daga aka rubuta masa Attaura a ciki, kuma an samu allunan nan daga cikin wata magariya ta aljanna wanda aka rubuta bayanin komai da ake da buƙatuwa zuwa gare shi a cikinsu. Muka ce ka riƙe wannan abin da muka baka da ƙarfi da kulawa, kuma ka umarci mutanen ka su yi riƙo da kyakkyawan abin da ke cikinta.
فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها.
Ka riƙe abin da muka baka da kulawa da ƙarfi, sannan ka umarci mutanenka su yi aiki da abin da ke kyakkyawa a cikinta.
سأريكم دار الفاسقين.
Da sanin zan nuna muku gidan fasikai.
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق.
Da sannu zan juyar ga barin ganin ayoyi na waɗanda suke girman kai, ba sa ba da gaskiya da Allah a doron ƙasa.
وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها.
Inda za su ga kowace aya ba za su ba da gaskiya da ita ba.
وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا.
Idan sun ga tafarkin shiriya ba za su riƙe shi tafarkin tsira ba.
وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا.
Idan sun ga tafarkin bata kuma sai su riƙe shi tafarkin riƙo da tafiya a cikinsa.
ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Wannan ya tabbata saboda sun ƙaryata da ayoyinmu, sun kasance marafkana gaburanta.
والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم.
Waɗanda suka ƙaryata da ayoyinmu sannan suka ba su ba da gaskiya da su suka kafirce, waɗannan canan ka ayyukansu duk sun lalace.
هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Ba kuma yake saka musu ba sai da abin da suke aikatawa.
واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار.
Bayan Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya tafi karɓo wannan Attaura da zai kawo musu, to sai mutanen su suka riƙi wani ɗan maraƙi wanda yake gunji suka mai da shi abin bauta. Kuma ya tafi kafin ya kawo masa wannan shari'a, kuma sai ya dawo ita sun kama bautar wani Allah.
ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا.
Ɗan maraƙi ne wanda yake yin gunji na gunki da aka yi shi, aka sassaƙa shi, aka yi masa kan zinare, aka sa turbayar da aka saka a ciki, to sai dinga yin gunji. To sai Musa Samiri ya ce da su wannan ne ubangijin Annabi Musa ɗin, ya tafi neman wani abu da bai tafi ba shi. Ya ruɗe su, isa suka dinga bautarsa. To shine yana dawowa ya tadda wannan abin da suke yi. To shine Allah yake cewa ba sa ganin cewa shi wannan ɗan maraƙi da suke bautawa ba ya iya zance da su, ba kuma ya iya shirya da su a tafarkin gaskiya.
اتخذوه وكانوا ظالمين.
Suka riƙe shi abin bauta suka zama azzalimai.
ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين.
Sai yayin da aka jefar da shi a cikin hannayensu, sai suke nadama kan bautarsa, suka tabbatar da cewa su sun bata gabaran gaskiya. Suka dawo kuma suna cewa wallahi idan ubangijinsu bai musu rahama ba, in bai gafara gare su ba, za su kasance daga cikin taɓaɓɓu.
ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي.
Lokacin da Annabi Musa ya dawo zuwa mutanensa, sai ya dawo yana mai fushi, ina mai damuwa na abin da suka aikata. Ice ya ku mutane na, ice da ɗan uwansa, tur da irin halifancin da ke mun bayan tafiya ta na barka cewa ka kula da waɗannan mutanen nan nawa.
أعجلتم أمر ربكم؟
Shin kun yi garajen lamarin Ubangijinku ne?
وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه.
Ya je ya karɓo abin da ya ce zai karɓo na Tauran, amma saboda fushin abin da aka yi na saban Allah sai bai san sanda ya jifa da waɗannan alluna ba, suka kare ne. Ya kama kan ɗan uwansa, gashin ɗan uwansa Annabi Harun da hannunsa wato na dama, ya kama gashin gemunsa kuma da hannunsa na hagu, ina fusgarsa yana ƙyansa, ina cewa da shi, ya kai ɗan uwana. Eh.
قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني.
Annabi Harun ce, ya ɗan uwana, mutanen da ka bar ni halifance ka a cikin su sun rena ni, sun so ma su kashe ni.
فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين.
Yace kada ka faranta wa magauta da wannan abin da kake mu, kar ka haɗa ni da waɗanda suke mutane azzalumai wanda suke bauta wani Allah.
قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك.
Nan da na Annabi Musa ya ce, Allah kai gafara gare ni, abin da na aikata wa ɗan wannan nawa Allah ka yafe mu, sannan shi ma ɗan uwana ka shigar da shi cikin wannan neman gafara da nake yi.
وأنت أرحم الراحمين.
Ya Ubangiji, kai ne mafi jin kan masu jin kai.
إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا.
Wallahi waɗanda suka mai da ɗan maraƙi abin bauta, da sannu azaba za ta shafe su a cikin rayuwar duniya da kuma ƙasƙanci a cikin rayuwar duniya.
وكذلك نجزي المفترين.
Irin wannan sakamakon muke saka wa masu ƙirƙira wa Allah ƙarya.
والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا.
Waɗannan da suke aikata, idan suke aikata ayyuka munana sannan su tuba, sannan kuma su ba da gaskiya da Ubangiji.
إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Wallahi Ubangijinka mai gafara ne gare su bayan wannan tuba nasu, mai jin ƙai ne gare su.
ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون.
Lokacin da wannan fushi ya kawo ga Annabi Musa, wai da haushin haicinsa, shi kenan sai ya ɗauki waɗannan alluna bayan da ya jefa da su saboda fushi. Ana nuna wani irin yadda masana Ubangiji suke samun kansu a cikin fushi in aka taɓa Ubangiji. Ya je ya karɓo abu da duk masa, ya ɗebo zancen Allah subhanahu wataala, amma da ya zo tara an yi bauta wani Allah, bai san sanda ya jifa da abin da ya zo da shi ba. To wannan alluna da ya zo da su, a cikinsu akwai abin da Allah ya rubuta ne daga shiriya daga bata da rahama ga mutane waɗanda suke komawa zuwa ubangijinsu suke jin tsoronsa.
واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا.
Annabi Musa ya zaɓi mutane 70 daga cikin mutanensa don jin zancen Ubangiji.
فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي.
Lokacin da wannan girgizar ƙasa ta kama su, sai suka ce, ya Ubangiji, wato ka tausaya mana ya Ubangiji, ka ji kanmu ya Ubangiji. Eh Ubangiji, da ka ga dama da sai ka halakar da mu baki ɗaya tare da waɗanda suke laifin.
أتهلكنا بما فعل السفهاء منا.
Suka ce, ya Ubangijinmu, kar ka halakar da mu saboda abin da wawaye daga cikin mu suka aikata.
إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء.
Wannan ba ta kasance ba ya Ubangiji sai dai jarraba ka ce da kake jarabar wanda kaga dama daga cikin bayanka, kake shirye da waɗanda kaga dama daga cikin bayanka da ita.
أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين.
Allah kai ne majibincin lamarinmu, kai gafara gare mu, kai rahama gare mu, Allah kai ne fiyayyen masu gafara.
واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة.
Allah ka rubuta kyakkyawa gare mu a cikin wannan gida na duniya, sannan ka rubuta kyakkyawa gare mu a gidan lahira.
إنا هدنا إليك.
Ya Ubangiji, hakika mu mun tuba zuwa gare ka.
قال عذابي أصيب به من أشاء.
Allah ya ce azaba ta ce da nake samun wanda na ga dama da ita daga cikin bayina.
ورحمتي وسعت كل شيء.
Kuma rahama ta Ubangiji ta wadaci komai, babu abin da rahama ta bata kai Musa ba a cikin duniya da lahira. Allah ka shigar da mu wannan rahama ta.
فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون.
Shi ne sai na Umar, a da sai na Umar kenan.
Ibn Khattabi, Allah ya kara masa yadda, ya karanta wannan aya, wa rahmati wasi'at kulli shay'in. Allah yana cewa rahmata ta wadaci komai. Ce to ya Ubangiji, ina shaida maka ni ma fa ina cikin shay'un nan, ina cikin wasu abubuwan da kace Rahman nan taka ta shafe su. Allah ka yallabe da wannan bargudun rahama taka.
فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون.
Da sannan zan rubuta wannan rahama tawa ga waɗanda suke tsoron Ubangiji, sannan suke ba da zakka, waɗanda suke ba da gaskiya da ayoyin Ubangijinsu.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل.
Su ne waɗanda suke biyayya ga annabi mai takama da wahayi, annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallama, wannan da suke samun su a rubuce nan gare su a cikin Attaura da Injila.
يأمرهم بالمعروف وينهيهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم.
Yana umarnin su da abin da yake kyakkyawa, yana hana su ga abin da yake mummuna, yana halatta musu daɗaɗa na abin da Allah ya halatta, yana haramta musu abin da yake mummuna kamar mushe da waninsa, yana sarye musu da wato tsanance-tsanance wanda suka kasance a kanta kafin wato Annabi Musa ya zo zuwa gare su.
فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Waɗanda suka ba da gaskiya da Allah da gaskiyansu, suka taimake shi kuma suka girmama shi, sannan suka bi haske da aka saukar tare da shi, shine Alqur'ani, to waɗannan su ne ainihin marabauta.
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض.
Sai ne ya ku mutane, ku sani haƙiƙa ni manzon Allah ne zuwa gare ku baki ɗaya, sarkin da mulkin sa bai daga sai ya tabbata a gare shi.
لا إله إلا هو.
Babu wani abin bautawa da gaskiya sai shi kaɗai.
لا إله إلا هو يحيي ويميت.
Babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shine mai kashewa, shine mai rayawa.
آمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون.
Ku ba da gaskiya da Allah da manzansa annabi mai takama da wahayi, wannan da yake ba da gaskiya da Allah da kalmominsa na Alƙur'ani, sannan da haske, sannan ku bi su don ku samu shiriya.
ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
Akwai daga cikin al'umman nan ta Annabi Musa mutanen da suke shiryawa da Alƙur'ani, sannan suke hukunci da shi.
وقطعناهم 12 أسباطا أمما.
Muka rarraba su halin kasancewarsu al'ummatai guda 12.
وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر.
Muke wahayi zuwa Annabi Musa lokacin da mutanensa suka nemi shayarwa daga gare shi, sai muka ce da shi, doki wannan sanda, wannan ruwa da wannan sanda, da kuma ka doki wannan dutse da sandan da ke hannunka.
فانبثقت منه 12 عينا.
Da ya daki wannan dutse da wannan sanda nasa, to sai idaniya 12 ta balle ta ruwa daga cikinsa.
قد علم كل أناس مشربهم.
Ya zama kowanne daga cikin mutanen nan ya ɗauki mashayarsa.
وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى.
Sai muka sanya inuwa girgije gare su daga zafin tehu da tsananin zafin rana, sannan muka sauka musu da alawar darba da kuma wannan tsuntsu da ke kiransa a tsayar sumana.
كلوا من طيبات ما
Muka ce da su, ku ci daga daɗaɗan abin da muka ta muku.
وما ظلمونا.
Ba su zalunce mu da komai ba.
ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Sai dai sun kasance su suke zaluntar kawo kansu.
وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا تغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين.
Ka ambata san da aka ce da su, ku zauna cikin wannan alƙarya ta Baitul Maqdisi, sannan ku ci duk abin da kuke so daga cikinta, sannan ku dinga faɗa kuna masu neman gafarar Ubangiji, ku shiga cikin garin wannan alƙarya kuna risinawa ga Allah. In kun yaka za mu kankare zunubanku, za kuma wato mu ƙara wa masu kyautatawa da biyayya a lada daga cikinku.
فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم.
Sai azalimai daga cikinsu suka musanya abin da aka faɗa musu saɓanin abin da aka umarce su na neman gafarar Ubangiji.
فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون.
To sai muka aiko musu da wani yanki na azaba daga sama saboda abin da suke yin fasikanci da shi.
واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم.
Ka tambaye su ya sallallahu alaihi wasallama ga labarin mutanen wannan alƙarya waɗanda mutanen su suke take dab da suke zaune a kusa da wannan kogi nasu, ana kiransu wato Ƙulzumu ko kuma Ailatu, cewa lokacin da suke farauta ta kifaye a ranar Asabar, wanda an umarce su cewa su daina wannan farauta tasu. To sai zama a ran da aka hana su yin wannan farautar kifayen, sun kifaye sai su dinga fitowa suna bambaro a doron ruwa. Kifin da za su daɗe suna neman su a ruwa, suna so su kama shi, ba za su gan shi ba. Amma sanda aka ce ba a farauta sai ya fito fili, in kuma wato sanda za a farauce shi sai a neme shi a rasa shi.
كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون.
Aka ce kada su yi wannan farauta ranar Asabar, amma suka ƙi, suka saba wani ubangijinsu. Allah ya ce kamar haka ne muke jarraba su da abin da suke aikatawa na saba Ubangiji.
وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا.
Lokacin da wasu jama'a daga cikin su suke cewa dan me kuke wa'azi da mutanen da Allah zai halakar da su ko kuma yi musu azaba azaba matsananciya?
قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون.
Suka ce suna wannan hanzari ne, suna wannan wa'azi gare su dan ya zama yankan hanzari ne zuwa Ubangijinku, dan kuma watakila ko sa tsorata su daina farautar da aka ce da su su bari a ranar Asabar din.
فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء.
Lokacin da suka bar abin da ake musu wa'azi da shi, ba su aiki da shi ba, to sai muka halakar da su, muka tserar da waɗanda su ba su yi wannan abin da aka hana su ba.
وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون.
Sai muka tserar da waɗanda suke hana su gabarin wannan mummunan aiki, sannan muka kama waɗanda suke zalunci kawukansu da yin farautar da azaba matsananciya saboda fasikancinsu.
فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Lokacin da suka yi girman kai gabarin abin da aka hane su na farautar da aka hana su suka aikata ta, sai muka ce da su ku zamo birrai wulakantattu, suka zamo haka ɗin kamar da Sayyidina Ibn Abbas yake faɗa.
وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب.
Lokacin da Ubangijinka yake shela, iya sanar da cewa zai aiko zuwa Yahudawa, zai aiko da wanda zai dinga ɗanɗana musu mummunan azaba har zuwa tashin alkiyama.
إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Wallahi Ubangijinka mai garajen hukuma ne ga wanda ya saɓe shi, lallai mai gafara ne ga mabuta da'a sami rahama ne gare su.
وقطعناهم في الأرض أمما.
Sai muka rarraba su suka zama al'ummatai daban-daban cikin al'ummatai cikin garuruwa.
منهم الصالحون ومنهم دون ذلك.
Akwai daga cikin su mabiya masu nagarta, masu nagarta da bin Ubangiji, akwai kuma masu kafircewa da Allah daga cikin su.
وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون.
Muka dinga jarraba su da ni'imomi da kuma tsanance-tsanance don su kaskantar da kansu su ba da gaskiya da Allah.
فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتي عرض مثله يأخذوه.
Sai waɗansu masu mayewa daga cikinsu na banza sai suka maye musu, wanda muka gada musu littafi a Taura kenan daga iyayensu, muka ce da su ku yi riƙo da abin da yake kyakkyawa daga cikinta, shine hannuwa da abin da Allah ya hana da kuma aiki da abin da Allah ya ce a yi.
ألم يؤخذ عليهم
Suka dinga cewa za a gafarta musu kusakuransu akan abin da duk suka aikata.
ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق.
Allah ya ce ai an riƙe alƙawari da gare su a cikin littafansu cewa kar su faɗa wa Allah komai sai gaskiya.
ودرسوا ما فيه.
Sannan sun karanta abin da aka ba su nan sun fahimci haka.
والدار الآخرة خير للذين يتقون.
Amma gidan lahira shine fa alkhairi ga mabota tsoron Ubangiji.
أفلا تعقلون.
Dan me ba ku hankaltar wa'azin da ake muku ku fifita lahira akan duniya?
والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين.
Waɗanda suke kankamewa da littafin da aka ba su na kira zuwa Allah, sannan suke tsaye da sallah, suke ba da ita a cikin haƙoƙin nan nata. Allah ya ce wallahi mu ba ma wulaƙanta ladan masu kyakkyawan aiki.
Na.
وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنهم ظلة وظنوا أنه واقع بهم.
Ka ambata lokacin da muka ɗago dutsen Duru a kansu, wanda ya zamo kai kace shi inuwa ne gare su, suka dinga zaton cewa zai faɗo a kansu ya halakar da su.
خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Muka ce ku riƙi abin da muka ba ku da ƙarfi da kulawa da yin aiki da abin da ke cikinsa, sannan ku dinga wazantuwa da abin da ke cikinsa kuna aiki da shi don ku dinga samun tsoron Ubangiji.
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذرياتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى.
Ka ambata lokacin da Ubangijinka yake riƙon alƙawari daga 'ya'yan nan na Annabi Adamu suna cikin bayan tsatson jikokin nan nasu daga zuriyoyinsu. Allah yake sanar da su cewa shin ai ni ne wanda yake wato ba ni ne mahalicinku Ubangijinku ba? Dukkaninmu muka amsa muka ce Allah kai ne mahalicinmu kuma kai ne Ubangijinmu, kuma mun yarda idan ka fito da mu cikin hal lokacin samuwa za mu ba da gaskiya da kai, za mu kaɗaita ka.
شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Muka ce Allah mun yi shaida da cewa kai ne mahalicinmu kuma kai kaɗai za mu bautawa. Kuma Ubangiji wato ya yi wannan abin da ya yi a wato alamun zarri don ya kan hanzari. Allah subhanahu wata'ala ya yi wa kansa kirari da cewa shi ne al'adul, sarki mai adalci. Saboda haka baya zalunci, bai san zalunci ba subhanahu wata'ala. A can yana cewa da mu amma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasulan. Ba mu kasance za mu yi wani azaba ba har sai mun aiko manzo zuwa gare shi, idan ya kira shi zuwa Allah, kuma in ya ƙi ba da gaskiya da Allah din, to sannan Allah sai masa azabar da zai masa. To ashe tun kafin ma a kai ga aiko manzanni akwai wannan abin da Allah yake gaya mana yanzu. An yi lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya yi magana da dukkanin halittun duniya baki ɗaya. Duk wani rai wanda zai faɗo filin duniya ya rayu, an yi lokacin da Allah ya magana da shi a cikin tsatso, wato zuriyoyi, wannan yana jikin wannan, wannan yana jikin wannan, kowa da irin adadin abin da zai fitar na 'ya'ya a wannan kamar dage-dage, kamar dogon ƙwayar zarra. A wannan hali sai Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya zance da dukkanin halittu tun muna cikin wannan ƙwayar zarra, wanda an ce a wannan lokaci ɗigon da zai zama zai imani da Allah sai a gan shi fari, ɗigon da kuma zai zama in ya fito kafiri ne sai a gan shi baƙi. To haka Allah sai yake tambaya kowa daga cikinmu, ya ce shin ba ni ne mahalicinku ba? Dukkanin muka ce Allah kai ne mahalicinmu. Kun yi alƙawari idan kun fito cikin samuwa za ku bauta min ni kaɗai, za ku kaɗaita ni? Dukkanin muka ce mun yi alƙawari Allah za mu bauta maka kai kaɗai, za mu kaɗaita ka. Ba shi kenan tun wannan lokacin Allah ya yanke hanzarin kowa. Saboda haka tun a sannan inda Allah ya ga dama da ba ma zai aiko kowane annabi ba, dan ya yanke hanzarin kowa. Tun a sannan ya yi magana da kowa cewa ka yadda za ka ba da gaskiya da ni? Ce eh Allah na yarda, in na fito kai zan bautawa. Saboda haka idan mutum ya fito kuma ya wani abu daban ba wata Allah ba, Allah yana da hujja a kansa, inda ya riga yanke hanzarin tun a wannan halin. To kuma tare da haka sai ya sake aiko manzanni, ku je ku kira zuwa ba da gaskiya da ni. To saboda haka zuwan manzanni kamar ƙara ƙarfafa wancan alƙawarin da Allah ya yi ne tun a ranar, wato ranar Araki. Eh, shi ne abin da Allah ke gaya mana a nan.
أن تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم.
Allah ya ce ne muku haka ne, ne zance da ku a wannan alam na alamu zarri, don kada ku yi shirka da ni, sannan kuma ku fito ku ce ai kun samu iyayenku ne suna shirka, don haka sai kuka kwaikwaye su, ku ce ban yanke muku hanzari ba. Shi yasa ne muku haka tun a yanzu.
أفتهلكنا بما فعل المبطلون.
Ya ce da ku a wannan hali don kada ku ce ban yanke hanzarin ku ba, don kada ku ce Allah kada ka halakar da mu saboda abin da ba ta suka aikata kafin.
وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون.
Irin haka ne muke bayanin ayoyi ga mutane don su dinga komowa ga barin kafirci suna ba da gaskiya da Ubangiji.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
Ka labarta musu ya sallallahu alaihi wasallama labarin Wanda muka bashi abin da yake na ayoyinmu, amma sai ya zare kansa daga ciki, irin yadda maciji ke zarewa daga wato tsoho fata in yi sabuwa. Shine Bal'amu dan Ba'ura, wanda an ce shi wannan mutum ya kasance yana daga cikin malamai na Banu Isra'ila. Saboda haka sai aka haɗo kuɗi mai yawa aka kawo masa, aka ce an ga cewa shi yana da addu'o'i da yake yi, Allah yana sauraron sa. Idan haka aka kawo kuɗi aka bashi, aka ce yi bakar addu'a ga Annabi Musa. Saboda haka ya buɗe baki zai muguwar addu'a ga Annabi Musa, yana buɗe bakin Allah sai zai zago harshensa. Aka mai da harshensa misali kamar harshen kare, yana karkaɗa harshen nan, yawo yana zuba tun daga sanda yawan nan abin da zai yi bakar addu'a ga Annabi Musa.
ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه.
To sai shaɗan ya bi shi, ya dinga suranta masa irin abin da yake so ya yi. Bal'amu dan Ba'ura ya daka ta shaɗan. Saboda haka ya zama daga cikin halakakku. Allah ya ce da mun ga dama da sai mu ɗaukaka shi zuwa matsayin malamai na ƙwarai, shine sai mu datar da shi zuwa abin da yake na daidai, sai mu datar da shi. Da ya tashi addu'an nan sai ya kyakkyawa addu'a ga Annabi Musa. Amma da Allah ya tasa mu tabar da shi, sai ya kaddara masa ya muguwar addu'a ga Annabi Musa. Saboda haka ba a san mutum ya samu kansa a cikin idan ga ƙoƙarin yin muguwar addu'a ga bayin Allah, ko ya faɗi bakar magana a kansu. Saboda ga abin da ya samu Bal'amu dan Ba'ura, ya buɗe baki zai bakar addu'a ga Annabi Musa, Allah ya zazzago harshensa, kuma ƙarshe Allah ya halakar da shi. To dukkanin bayin Allah managarta to suna cikin irin wannan tawaga ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Duka da tawaga ce ta Allah ke ganin girman su. To haka kawai kar mutum ya saba wa kansa da zaƙin bayan Allah ba gaira ba dalili da cin mutuncin su. Irin abin da Bal'am dan Ba'ura yake nan ga Annabi Musa, Allah ya masa abin da ya masa. To dukkanin waɗanda su malamai da mutanen kirki bayan Allah magada ne na annabawa. Saboda haka duk wanda ya ce da musu wannan, to ya zama yana kan kujera irin ta Bal'amu dan Ba'ura. To Allah sai ya masa abin da ya yi wa Bal'amu a sakamakon abin da ya yi wa Annabi Musa alaihi salatu wasalam da makar addu'a da ta san ba zai masa. Eh.
فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث.
Shi Bal'amu dan Ba'ura wato sai zama ya nausa zuwa neman duniya. Allah ya mai da shi kamar misalin kare, wanda in ka ɗora wa kare kaya sai ya dinga yin laglagi, ya dinga karkaɗa wani harshen nasa yana zubar da yawo. In ma baka ɗora masa kaya ba haka zai yi, to shi ma haka ya dinga yi.
ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا.
Wannan shine misalin waɗanda mutanen da suka ƙaryata da ayoyinmu.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, kalabarta wa Yahudawa irin waɗannan kisoshin dan la'alla ko sa yi tunani su ba da gaskiya.
ساء مثلا للقوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون.
Misalin mutanen da suka ƙaryata da ayoyinmu ya munana, sannan mutanen da ya zama suna ƙaryata tana zaluntar kawo kansu, misalin su ya munana.
من يهد الله فهو المهتدي.
Duk wanda Allah ya shirye shi, shi kadai ne shiryayye.
ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون.
Wanda kuma Allah ya bashe shi, waɗannan su ne taɓaɓɓu.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس.
Wallahi mun tanadi yawanci daga mutane da aljanu don wutar jahannama. Akwai wanda dama Allah ya kera su kawai don ya sa su a jahannama, daga mutane kuma daga aljannu. Allah kiyashe mu.
لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها.
Suna da zukata waɗanda ba sa fahimtar gaskiya da su, suna da ‘yan wanda ba sa ganin gaskiya da su, suna da kunnuwa waɗanda ba sa jin gaskiya da su.
أولئك كالأنعام بل هم أضل.
Waɗancanan ka sun kasance kamar dabbobi. Allah ce kamar wannan magana akwai ma bari ma sun kasance mafiya ɓata daga dabbobin.
أولئك هم الغافلون.
Waɗancanan ka su ne marabkana gabarin imani da Allah.
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Sunaye kyawawa guda 100 ba dai sun tabbata ga Allah, ku dinga kirawo shi da su.
وذروا الذين يلحدون في أسمائه.
Ku rabu da waɗanda suke kangarewa cikin sunayen Allah. Maimakon su kira sunan Ubangiji din, amma sai suke ilhadi a cikin sunayen Ubangiji subhanahu wataala. Suka kago daga cikin sunayen Allah irin su Allahu, sai suka ciro wai Latu. Maimakon sai Allah, Allah sai dinga cewa Lata. Suka ɗauko Manata daga sunan Allah Al'azizu. Suka ɗauko wato Uzza daga Azizu, Manatu daga kuma wato almannanu, sunayen na Allah su suke canjawa suna fidda gumaka daga cikinsu.
سيجزون ما كانوا يعملون.
Da sannu za a saka musu da abin da suke aikatawa.
وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
Daga wajen da muka halitta akwai jama'a gaskiya da suke shiriwa da gaskiya sannan suke hukunci da ita, su ne sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da waɗanda suka ba da gaskiya da shi.
والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Waɗanda suka karyata da ayoyinmu, da sannu za mu dinga musu makarkashiya ta inda ba sa tunani.
وأملي لهم.
Allah ya ce ina jinkirta musu ne dan su labta da yawa in kama su laifuka masu yawa.
إن كيدي متين.
Allah ya ce wallahi kai da su ƙarfi ne da shi, babu wanda zai iya kauce masa.
أولم يتفكروا
Dan bai basu tunani ba.
ما بصاحبهم من جنة.
Abokinsu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama babu wani abu na rashin hankali da ke tare da shi.
إن هو إلا نذير مبين.
Shi bai kasance wasu mai gargaɗi mai bayyanawan gargaɗi.
أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم.
Dan mai basu duba bane su ga abin da yake cikin zunzurutun masarautar Allah da ke cikin samai da ƙasai da abin da Allah yake halitta, su duba girmansa da ikonsa a cikinsu, don kuma su duba a cikin wannan su ga ta iya yiwa ya zama ajalinsu ya kusato zuwa gare su.
فبأي حديث بعده يؤمنون؟
Da wani zance ne za su ba da gaskiya bayan Alkur'ani in ba su ba da gaskiya da shi ba?
من يضلل الله فلا هادي له.
Wanda Allah ya ɓadda shi ba ka samu mai shiryawa gare shi.
ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Muna barin su suna jiriri cewa cikin shishigin su.
يسألونك عن الساعة أيان مرسيها.
Suna tambayan ka ya sallallahu alaihi wasallam akan alkiyama cewa yaushe ne lokacin aukuwarta.
قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو.
Ce ne lalle sanin lokacin ta ya tabbata nan ga Ubangiji na, babu wanda yake yayewa da sanin lokacin ta sai Allah shi kadai.
ثقلت في السماوات والأرض.
Ai lamarin alkiyama nauyinta ya nauyi a cikin samai da ƙasai, sama da ƙasa dukkanin suna jin tsoron tashin alkiyama. Dan idan ta kasance ana nan Allah zai bindiga da su. Saboda haka yadda mutum yake tsoron mutuwa, haka samai da ƙasai suke tsoron tashin alkiyama.
لا تأتيكم إلا بغتة.
In ta tashi zuwa ba za ta zo muku ba sai lokacin da ba ku tunanin zuwanta.
يسألونك كأنك حفي عنها.
Suna tambayan ka ya sallallahu alaihi wasallama ga alkiyama, kai ka ce kai mai nannacewa ne akan kai ma sai ka san lokacin nata.
قل إنما علمها عند الله.
Ce ne lallai sanin lokacin ta ya tabbatar ga Allah.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Sai dai yawancin mutane ba sa sanin wannan.
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله.
Ce ne ba na mallakar amfani ko cuta daga gare ni sai abin da Allah ya so daga wannan.
ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء.
Da na kasance ina sanin abin da ya ɓuya daga abin da yake na gaibu kafin Allah ya sanar ni, to da na dinga yawaitawa ga abin da yake na aikin alkhairi, sannan da kuma abin da yake mummuna da bai shafe ni ba.
إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Ni ban kasance ba sai mai gargaɗi ne ga kafirai, mai albishir ne da aljanna ga mutane masu imani da Allah.
هو الذي خلقكم من نفس هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها.
Shi ne sarkin nan da ya halicce ku da gare guda ɗaya, shi ne Annabi Adamu, sannan kuma ya fitar masa da matarsa Hawwa'u daga jikinsa don ya samu nutsuwa da tara hankali zuwa gare ta.
فلما تغشيها حملت حملا خفيفا فمرت به.
Lokacin da ya kusance ta sai ta samu ciki wanda yake yana ɗan ƙanƙanin nan, kuma sai ta dinga jinsa a cikin sauƙi, ba ta jin nauyinsa, ta kai ta kawo, ta kai ta kawo da wannan ciki nata.
فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين.
To lokacin da kuma ta fara jin nauyi ga wannan ciki nata, sai ta fara jin tsoron kuma menene abin da zai faru, saboda shedan wato ya daɗe ina nanuka su, ina kaiwa yana kawa tsakanin Annabi Adamu da sai da tuna Hawwa'u. Da ta samu wannan ciki, Sai ya dinga yawan zuwa yana ce mata, ta yiwu fa abin da zaki haifa ɗin nan ya zama kare, ta yiwu jaki zaki haifa. To wannan abin da yake yi sai ya dinga firgita ta, ina damunta. To shine tana jin haka ta gaya wa Annabi Adamu. To sai aka ce to ku yi addu'a mana. To shine suka roƙi Ubangiji, suka ce Ubangiji, idan ka ba mu ɗa managarci, to za mu kasance masu yin godiya a gare ka akan wannan ni'ima da kai mana, ka ba mu ɗa managarci.
فلما آتيهما صالحا جعلا له شركا فيما آتيهما.
Amma fa lokacin da Allah kuma ya ba su ɗa managarci ɗin, to kuma sai suka sanya masa abokin tarayya a cikin ambato. Maimakon su kirawo shi Abdullahi, sai suka sa masa Abdulharis.
فتعالى الله عما يشركون.
Ubangiji ya girmama gaban abin da suke shirkantawa da shi.
أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون.
Shi Sayyidina Adam alaihi salatu wasalam, Ubangiji ya halicce shi, ya samar da shi, yana ta yawo shi kadai a cikin aljanna. To da Ubangiji ya dubi kamar wani abu na wahsha, wato kamar ɗimuwa, ina da buƙatar abokin zama, ina da buƙatar mai ɗebe masa kewa. To sai aka samu masa da Nana Hawwa'u. Ita Hawwa'u da aka bata ta zama mijinsa, ta zama mata gare shi, wato an sa mata wannan suna na Hawwa'u saboda wato ka'inatu min al-hayy, Allah zai samar da ita daga mai rai. Dan shi Annabi Adamu ba daga mai rai aka samar da shi ba, daga yaku Allah ya shi. Ita kuma sai aka samar da ita min al-hayy, daga rayayye, shine Annabi Adamu alaihi salatu wasalam. Annabi Adamu alaihi salatu wasalam ya rayu, wato an ce kimanin, kamar da Ibn Abbas Allah ya kara masa yadda yake cewa ya rayu shekara 306 shekarun da yake nan, a shekara 900 kai 936, eh, tsawon shekarun da yake nan a duniya. Kuma ita ma sai da Hawwa'u kusan shekarunsu ɗaya. To amma ita bayan rasuwar Annabi Adamu da kwana 6, ita ma sai Allah ya karɓe ta. Kamar kenan Allah ya riƙe ya ajiye ta don ta yi masa sutura. Mala'iku ne suka zo suka taimaka mata yadda aka yi masa sutura, aka yi masa wanka, kuma aka nuna yadda za a binne shi. Sai na Adamu alaihi salatu wasalam ya samu tsawon rayuwa, saboda haka Allah ya ba shi zuriya masu yawan gaske. An ce wato bai rasu ba tsakanin ‘ya'ya da jikoki sai da ya ga kimanin 4,000, duk nasa ne shi kaɗai. Eh, to kuma Allah ya sa musu albarka, daga nan kuma rayuwa ta dinga faruwa. Kuma shi farkon ɗan da ya zama aka sami yaɗuwa ta kansa shi ne Sayyidina Shisu, shi ne annabi bayan Annabi Adam. Kuma an samu annabi Shisu bayan abin da ya faru tsakanin Habila da Ƙabila. To kuma daga nan Allah ya ba da annabi Shisu, sai ya zama hasken sirrin annabcin kuma ya dawo jikinsa. Wata kansa ne dukkanin abin da aka samu na yaɗuwar da kuma ci gaban annabawa ta kansa ya faru.
فتعالى الله عما يشركون.
Ubangiji ya girmama gabarin abin da suke shirkantawa da shi a wajen ambato.
أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون.
Dan me suke tarawa a cikin suna na abin da ba sa yi halitta komai kuma su ake halitta?
ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون.
Gumaka masu bautarsu ba za su iya taimaka musu da komai ba, sannan ba za su iya halitta komai a gare su ba.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم.
Idan masu bautar gumaka sun kirawo su zuwa shirya ma ba za su iya bin su ba.
سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون.
Daidai ne ga masu bautar gumaka sun kira su ko sun yi shiru, in suna kiran su ba, ba sa ji, in ba su kira su din ba, ba san ba a kiran nasu ba.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم.
Wallahi waɗanda kuke bautawa na gumaka ba Allah wasu ma bayin Allah ne kamar ku.
فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Ku kira su su amsa muku kiran da kuke musu in kun kasance masu gaskiya kan cewa gunki yana da wani amfani.
ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيد يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها.
Shin gumaka suna da ƙafafuwa da suke tafiya da su, ko kuma suna da hannaye da suke damƙa da su, ko kuma suna da idanduna da suke gani da su, Ko kuma suna da kunnuwa da suke sauraron abin da ake faɗa da su? Babu ko ɗaya daga gare su.
قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون.
Ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ga ya musu, ku kirawo abokan tarayyar taku, sannan ku yi kedi gaba ɗayan ku a gare ni, sannan kada ku saurara mu.
إن ولي الله الذي نزل الكتاب.
Lalle majibincin lamari na, mataimaki na shine Allah, sarkin da ya saukar da Alƙur'ani.
وهو يتولى الصالحين.
Shine yake jibantar lamarin bayansa managarta.
والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون.
Waɗanda kuke bautawa ba Allah ba, ba za su iya taimakon kawukansu ba, sannan ba za su iya taimaka muku da komai ba.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعون.
Inda za ku kirawo su zuwa abin da yake na shirya a takdiri, ba za su iya jin ku ba, ballantana su amsa muku.
وتريهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون.
Kana ganin gumaka idan aka kera su, idan aka samu gwanayen kera gumakan, in aka ajiye su, sai ka misali kamar masu rai ne, kamar suna kallon ka amma ba sa ganin komai.
خذ العفو وامر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
Ya annabi sallallahu alaihi wasallama, ka riƙi wato sauƙi da rangwame tsakaninka wato da sahabbanka, sannan ka dinga umarni da abin da ke kyakkyawa a cikin shari'a, sannan ka dinga haƙuri ga abu wutar masu wuta a gare ka.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله.
Idan abin da yake mai motso wannan na daga shaidan ya motso maka da wani abu, to maza ka nemi tsari daga Allah, zai maka maganinsa.
إنه سميع عليم.
Wallahi Allah mai yawan jin abin da kake faɗa ne, masani da kuma da abin da yake cikin halayenka.
إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون.
Wallahi waɗanda suka tsoraci Ubangiji, idan wani abin da yake mai motsowa na shaidan ya motso musu, sai su tuna Ubangiji, sannan sai su tuna abin da yake na hukumar Ubangiji, sai kuma kaga nan da nan sun faɗaka, sun koma zuwa lamarin su zuwa Ubangiji.
وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون.
Yan uwansu a cikin shaidanci suna taimakon su a cikin abin da yake na bata, sannan ba sa takaitawa cikin taimakon su a bata.
وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها.
In baka zo musu da aya ba ya sallallahu alaihi wasallama, to sai waɗannan kafirai na maka su dinga cewa me zai hana ka kirkiro ta a karan kanka kawo ta zuwa gare su?
قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي.
To ce ne da su ni ba na bin komai sai abin da ake wahayin sai zuwa gare ni daga Ubangiji na.
هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Shi wannan Alkur'ani hujjoji ne daga Ubangijinku, shiriya ne shi, rahama ne ga mutane masu ba da gaskiya.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Idan ana karatun Alkur'ani sai ku yi kyakkyawan sauraro zuwa gare shi, ku yi kawai don ku samu rahaman nan ta Ubangiji.
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Ka ambaci Ubangijinka ya sallallahu alaihi wasallama a asirce, ka ambace shi kana mai kaskantar da kanka zuwa gare shi, kada ka zama daga cikin marafkana gabarin ambatan Allah.
إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه ولا
Lalle waɗanda suke nan ga Ubangijinka su ne mala'iku, ba sa girman kai gabarin bautar Ubangijinsu, suna tsarkake shi gabarin dukkanin abin da bai kamace shi ba, sannan suna yin sajada a gare shi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
يسألونك عن الأنفال.
Suna tambayan ka ya sallallahu alaihi wasallama kan daɗe-daɗe da ake samun su na ganimomin yaƙi.
قل الأنفال لله والرسول.
Ta sauka a lokacin da wato da dattijai da matasa suka samu saɓani akan yadda za a yi da ganima aka same ta a wajen yaƙi.
فاتقوا
Matasa suke cewa to ai mu ne matasa, mu ne masu ƙarfin da muke shiga ai katsar watsar da mu, saboda haka mu ya kamata a tattara ganimar ya zama a bamu. Su kuma dattijan suke cewa to ai mu kuma mu ne a bayan ku, in an ruso ku wurin mu za ku dawo, to saboda haka kuma muna da haƙƙi a cikinta. To shine sai Allah subhanahu wataala sai ya bayani irin yadda ya kamata a yi da ganima. Suna tambayan ka ya sallallahu alaihi wasallam akan lamarin da daɗaɗe wato ganimomi da ake samu su a wajen yaƙi.
فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم.
Allah ya ce to in an samu ganimomi to na Allah ne kuma na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka abin da yake na Allah ne To za a kai shi ga waɗanda suke za a ba wa abin da suke buƙaci a ba su ɗin don buƙatar larura a ba su. Sannan kuma abin da yake za a sa haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma za a je don ya sarrafa abin da ya zai sarrafa na daga lamarin addini da kuma taimakawa inda zai taimakawa da shi. Da kuma sauran wanda suke mayaƙan kuma kowa za a bashi abin da ya kamata a bashi.
وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, sannan ku gyara tsakanin halin da yake tsakanin junanku, sannan ku bi Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama in ku kasance mu'minai na gaskiya.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم.
Su waye mu'minai, cikakkun mu'minai a gurin Ubangiji? Allah yana ba mu kamanninsu. Yace lalle cikakku a cikin imani da Allah su ne waɗanda ambatan Allah ya ratsa zakatansu, ya zama wato ya gurguza zahirinsu da baɗininsu, hatta kai ga cewa in ka zo kusa da su ka ce Allahu, to sai zukatan sun firgita. Ita ko zuciya idan ta firgita, ita take ja ga jiki ma sai ta firgita. To duk waɗanda ka gansu ana ambatan Allah suna firgita, ba sa iya mallakar kansu, to wannan sun samu shaida da imani daga Allah subhanahu wataala. Eh, sannan kuma idan ka ambaci Allah a gabansu sai ka ga zukatan suna firgita. In zuciya ta firgita, to kuma sai jiki shi ma sai ya firgita. Sannan idan kana karanta ayoyin Allah a gare su, sai su dinga ƙara musu ƙarfin imani da sakankancewa ga Allah subhanahu wataala, sannan suna dogaro ga ubangijinsu.
وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
In an karanta ayoyin Allah a gare su, sai su ƙara musu imani, sannan suna dogaro ga ubangijinsu. Wannan shine mafitar abin da ake ce masa jazba ko hali wanda wato ma'abota wato zurfafawa cikin ambaton Allah subhanahu wataala suke gamuwa da shi. Da yawa mutum zai za a ga in ya yi fana'i a cikin ambaton Allah, ya narke a ciki, ko yana salatin manzon Allah sallama, ko yana kirari ga Annabi alaihi salatu salam, sai kaga yana hawaye ko yana kuka. To wani lokacin ba kukan zai yi ba, wani lokacin sai ga wato girgiza yake yi, wajen yana birgima ko yana tsalle-tsalle ko yana fusge-fusge. To wannan yana da alaƙa da ambaton Allah. Idan ya shiga cikin zuciya ya narka ta, to idan ana yin sa zuciyar ba ta iya mallakan kanta. Ita kuma zuciya tana riƙe da gangar jiki, da ta motsa ita ke motsa jiki. Ko da wani abu ne ya samu mutum, wato zuciyar ce idan ƙwaƙwalwa ta ji sai ta ba zuciya, idan zuciya ta ji sai ta firgitar da mutum, ga wuta nan kar ka taka ta, ko an taka za ta gaya mutum zafin. To idan ƙwaƙwalwa ta ji ta gaya zuciya, zuciya ta gaya wa jiki, sai a firgita. To wannan firgitar da ake gani da abin da ake ce masa jazba ɗin nan yana da alaƙa da wannan. Wanda duk ka gani ina wannan, in dai yana yi ne saboda zafin ambaton Allah da kuma gaskata cikin ambaton Allah din, to wannan alama ce ta imani tare da shi. Eh, shi ne suke cewa idza hatta zatil arwahu shauqan ila liqa la amtar usul ashbahu ya jahil al ma'ana. Eh, kamar misalin tsuntsu ne, idan ka ɗauko tsuntsu ka sa shi a keji, sai yana ta buge-buge, yana ta buge-buge, yana ta ƙoƙarin yadda zai fita. Bai saba da wannan rayuwar ba. Akwai wata rayuwa can da ya saba da ita, so yake a sake shi kuma irin wannan rayuwar. In ka sa tsuntsu a cikin keji, ko me za ka bashi, ko za ka masa kejin zinare, ya so ka bashi ta cikin dajin nan, ya je ya sha ruwan da yake, wata ran ya sha mai dauɗa, wata ran ya sha mai kyau, wata ran ya ci abinci mai ƙazanta, wata ran ya ci lafiyayye, ya fi son wannan rayuwar. To haka zuciya take da ambaton Allah. Tana jin ambaton Allah ne sai da ke ta, sai ta begantu zuwa Ubangiji subhanahu wataala.
الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Su ne waɗanda suke ciyar da abin da muka ba su a cikin abin da yake na biyayya ga Ubangiji, sannan kuma suke tsoron Allah, suke tsaye da sallah da haƙoƙinta, suke cewa daga abin da muka ba su a cikin abin da Allah yake so.
أولئك هم المؤمنون حقا.
Waɗannan su ne mu'minai na gaskiya.
لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
Gafara ta tabbata gare su da arziki mai girma daga Ubangijinsu, shine aljanna. Da darajoji matsayi ke na cikin aljanna.
كما نعم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق.
Irin yadda Ubangijinka ya fitar da kai daga cikin gidanka na Makka da gaskiya.
وإن فريقا من المؤمنين لكارهون.
Alin lalle wani yanki daga cikin muminai ba sa son wannan fitar da kuka yi.
يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون.
Suna jayayya da kai ya sallallahu alaihi wa sallama, kai ka ce su ana kora su ne zuwa mutuwa, suna duba zuwa gare ta.
وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم.
Ka ambata sanda Allah yake muku alƙawarin ɗaya daga jama'an nan guda biyu, da Iru da Nafiru, wato ayarin da suke ɗauke da kayan dukiya na Abu Sufyana, da kuma ayarin da ya zama na sahabbai wanda su kuma sun taho ne suna masu neman shari'a, suna taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi kuke kwaɗayin cewa ina ma a ce irin nan wadda ita ce mai kayan faɗa da makamai, a ce ba ita za ku tara ba, a ce wato ku samu wadda take da kayan arzikin da kayan ganima da kayan kuɗi, a ce ita za ku je ku samu. Ita ba ta da ba mayaƙa tare da ita, sai tsaguran dukiyar kawai.
ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين.
Allah yana son ya tabbatar da gaskiya da kalmominsa, yana so ya tumɓuke kafirci da izinin nan nasa. Saboda haka sai yake son ku je ku haɗu da Nafiru, su ne waɗanda suke masu kayan yaƙi, mutanen Abu Sufyana. Wato ina da jama'a guda biyu, da waɗanda ya ɗora musu kayan fatauci, zinariyoyi da alhariri da kayan neman kuɗi. Wayannan kuma da ya ji labarin kuma ga sahabbai can, to sai ya tanaji waɗansu jama'a daban kuma mayaƙa masu makami, su je su yi kariya ga wannan dukiyar tasa. Saboda haka sahabbai da suka samu bayanin cewa ga jama'a nan guda biyu, wannan jama'a ce wadda akwai kayan dukiya tare da ita, wannan kuma jama'a ce wadda akwai kayan faɗa tare da ita. To sai suka fi son cewa ina ma a ce su je su tarar mai dukiyar ba mai kayan faɗa ba, saboda mai kayan faɗa makamai ne, wataƙila wani zai samu shahada a nan, za a kashe wani a nan, wannan kawai dukiyar za a je a ƙwace. To sai suke san a ce ina ma a ce mai dukiyar aka ce su je su tara. Shi ku Allah ya fi son a tare mai dukiyar, mai kayan faɗa ɗin. Dan idan an tare su za a ƙwace makaman, za a yi nasara kuma za a samu shahada, sannan za a ɗauka musulunci.
ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون.
Allah yana son aje a tare mai kayan faɗan, mai kayan makaman nan, dan ya tabbatar da gaskiya kuma ya lalata ƙarya ko da mujrimai sun ƙi haka.
إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين.
Lokacin da kuke neman taimakon Ubangijinku ya ba ku nasara akan wato abin da yake gaban ku na yaƙin Badar, sai Allah Ubangiji ya amsa muku, ya ce zan taimake ku da mala'iku da za su zo masu bibiyan juna su 3,000, a ƙarshe ma ya zama sun kai su 5,000.
وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم.
Allah bai sanya wannan taimako da ya muku na mala'iku ba sai dan albishir gare ku, ku san cewa ina ganin girman ku, ina son ya taimaka muku, sannan zakatun ku su dinga samun nutsuwa a cikin wato tsakaninku da ubangijin naku.
وما النصر إلا من عند الله.
Amma taimako bai kasance ba sai daga Ubangiji.
إن الله عزيز حكيم.
Wallahi Allah mai mabuwayi ne cikin komai, mai hikima ne cikin tsarinsa ga halittarsa.
إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام.
Lokacin da abin da yake na gyangyaɗi yake kama ku saboda kun samu aminci daga tsoro, da kuna firgice, kuna razane, ba ku iya mallaka kawo kanku, amma Allah ya kawo muku amana, har gashi kuna gyangyaɗi, kuna ta da kai da garkuwa. Ya saukan muku da amana wato a gare ku, sannan ya saukan muku da ruwa daga sama ya tsarkake ku daga dukkan abin da yake na karrai da janaba, ya kawar da abin da ke cikin zukatanku na daga wasu wasi da abin da kuke tsoro a cikin zukatanku.
إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا.
Ne ya ɗaure zukatanku akan yaƙini da taimako daga gare shi, sannan kuma ya tabbatar da zigariyunku akan yaƙi da kafirai. Lokacin da malaika Jibrilu yake sanar da kai, yake cewa lallai Allah ya ce in gaya maka ya sallallahu alaihi wasallam, kai da sahabbanka, Allah yana nan tare da ku da taimako da nasara. Saboda haka ku taimaki waɗanda suka ba da gaskiya da Allah.
سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب.
Allah ya ce da sannu zai jefa razani a cikin zukatan kafirai.
فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان.
Aka saukar da mala'iku su taimaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Mala'iku suka sauko amma ba san yadda ake kashe ɗan adam ba. Saboda haka Allah ya ce to ga yadda za ku yi, shine Ku riƙe makamin takobi a hannunku, sai ku dinga sare wuya da hannaye. To a nan Allah yake koya musu yadda ake kashe ɗan adam. Saboda haka idan mala'ika sai ya sare hannaye, sai a ga hannu ya zube, ya sare kai a kai ya zube. Sahabbai suna riƙe da makamai, sai su kan kafiri, sai su ga kafin su taɓa shi kansa ya faɗo, ya faɗa a ƙar, hannu ya zube, amma ba sa ganin wanda yake sara. To mala'iku ne suke yi haka. Allah ya kaddara aka wannan yaƙin.
ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله.
Wannan taimako da Allah ya yi muku ku sahabbai, ya ba ku nasara akan waɗannan kafirai, ya sa mala'iku suke kashe su, ya yi haka ne saboda sun saba wa Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam.
ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب.
Duka wanda yake saba wa Allah da manzansa, wallahi Allah mai tsananin hukuma ne a gare shi.
ذلكم فذوقوه.
Wancanan ka azaba ce ku ɗanɗane ta ya kuka fa kafirai tun a cikin duniya.
وأن للكافرين عذاب النار.
Wallahi azaba wuta ta tabbata ga kafirai.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا ضعفا فلا تولوهم الأدبار.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, idan kun gama da kafirai, ko da suna tattare kuma yawansu ya kai suna tafiya kamar suna jin ciki saboda tsananin yawansu, kar ku yadda ku ba su baya, kar ku yadda su bi ku ƙarfin himma.
ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله.
Duka wanda ya juya baya ga barin kafirai a wannan rana, ranar haɗuwar kafirai da muminai, in dai ba wanda ya juya yana mai ƙoƙarin wato ya je ya nuna musu wata makida ta yaƙi ba, ko kuma ya je ya haɗu da wata jama'a ta muminai a yaƙin da shi, to wannan ya koma da fushi da azaba daga Ubangiji.
ومأواه جهنم.
Ko jahannamu ce makomarsa.
وبئس المصير.
Tar da makoma jahannama.
فلم تقتلوهم.
Sanda kuka dinga karkashe kafirai kuna gurguza su a ranar Badar, ba ku ne kuke wannan aikin ba.
ولكن الله قتلهم.
Sai dai Allah ne ya karkashe su da ba ku taimako a kansu da yayi.
وما رميت إذ رميت.
Ya sallallahu alaihi wasallama, sanda ka jefa abin da ka jefa na tsakonkwanin nan, wannan jifan ba kai ne kai shi ba.
ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا.
Sai dai Allah madaukakin sarki shine yayi wannan jifan a haƙiƙa. Shine sanda Annabi sallallahu alaihi wasallama wato ya danki ƙasa, ya cika ƙasa a cikin tafinsa, sai ya watsa ta. To da ya watsa wannan ƙasa, ya zama dukkanin dubban kafiran nan babu wanda wannan ƙasa ba ta cika masa ido ba. Idan ku aka ce ana yaƙi da mutum kuma ya zo ƙasa ta cika masa ido, ba ka ganin wanda za ka yaƙi da shi, ai magana ta ɓaci. Saboda haka sai kawai a ƙarasa mutum a kashe shi. To wannan abin da manzon Allah alaihi salatu wasalam ya yi na danka wato tsakon kwani a hannunsa ya watsa, kuma Allah ya cika idan dinan kafiran nan da shi, Allah ya ce wannan aikin da kai ba aikin ka wani aiki ne ta Ubangiji. Saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin girman sa a gurin Allah subhanahu wataala, har ya ce masa yadullahi, wato kudurar Allah subhanahu wataala. Kuma Ubangiji ya yi aiki, kuma amma ya danganta aikin nan zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yi haka dai ya jarraba muminai, wato ya taimake su isa su bala'i bala'i kyakkyawa.
إن الله سميع عليم.
Wallahi Allah mai jin abin da ake faɗa ne, masani ne da halin zukatan bayinsa.
ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين.
Wannan bala'i kuma da Allah ya waɗannan kafirai, ya yi shi ne domin ya tabbatar da cewa lallai shi ke raunana kaidin kafirai.
إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم.
Wannan ta sauka a lokacin da Abu Jahal, wannan mugun kafirin da ya matsawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zo yake cewa wai Allahumma in kana ayyuna, Allahumma ayyuna kana aqda lirrahimi wa atana bima la na'rifuhu, wa dukkanin a cikin tsakanin su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda duk ya kasance shine wanda ya zo musu da abin da ba sani ba, sannan ya zo yake yayyanke zumunci ai alkanin su ko su ko Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya zo mai wannan fa ani gadata, Allah ya halakar da shi a wannan safiya, wai shi mai gaskiya. To shikenan Allah ya ce haka kace, to shikenan ai yayi abin da ake cewa ta yana haka. To shine Allah yake cewa idan neman taimako kuke yi, Allah ya taimaki manzon Allah akan ku, to shikenan taimakon ya zo. Idan ba ku hannu gabaran yaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, ku hannu gabaran yaƙarsa, wannan shi alhairi gare ku. Saboda haka wannan yaƙin a nan ku aka kashe shi. Ya gama cika bakin, Wanda duk ya zama shi ya zo da abin da yake mai yanke zumunci, ya zo da abin da ba sani ba, Allah ya halakar da shi. To a wannan yaƙin Allah ya halakar da shi din. Aka tabbatar masa da cewa shi ne wanda yake mai yanke zumunci, kuma shi ne ya zo da abin da ba sani din ba, ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت.
Wallahi idan ku koma zuwa yaƙan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu koma zuwa taimaka masa. Kuma wato ku sani ba wata jama'a da za ta ijiye muku abin da za yi muku na azabar Ubangiji.
وأن الله مع نعم.
Ko da jama'a nan ta yawaita.
وأن الله مع المؤمنين.
Wallahi Allah yana tare da mu'mine da taimakonsa da nasara gare su.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, kuma Allah kuma annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama.
ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون.
Kar ku ba da baya ga barin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a halin kuna jin Alkur'ani da wa'azin da yake muku.
ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون.
Kada ku zamo kamar waɗanda suke cewa sun ji abin da ake kiransu zuwa gare shi na wa'azi, amma ba su aiki da abin da aka ba su umarni da shi din.
إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون.
Wallahi mafi sharri daga cikin dabbobi su ne bebaye kurama waɗanda ba sa hankaltar wa'azin da ake musu.
ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم.
Inda Ubangiji ya san jin nasu akwai alkhairi a ciki, to da ya je da su wannan wa'azin. To Allah ya san cewa in ma an san ji wa'azin nan ba za su ba da gaskiya ba.
ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون.
Allah ya sanar da cewa ya san cewa ko da ma ya sanar da su din, da sun ba da baya sana masu bijirewa, ba za su ba da gaskiya da alkur'anin ba.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku amsa kiran Allah, ku amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in suka kira ku ga abin da yake zai raya ku a cikin lamarin addinin ku.
واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Ku sani lalle Allah yana shiga tsakanin mutum da zuciyarsa. Ya zama mutum yana son ya wani abu daban, amma Allah ya hana shi aikata wannan abu. Kuma lalle shi Ubangiji ya tabbata wato zuwa gare shi ake tattara komai.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة.
Ita wannan aya da ta gabata cewa Allah yana umarni da cewa wato in ya kirawo, in Allah ya kira kuma Allah ya kirawo, a amsa musu. Ita take tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin hususiyarsa, idan ya kirawo mutum, ko da mutum yana sallah, to sai ya dakata da sallar, sai ya amsa kiransa. Idan wani umarni zai bashi, je ka kai abu kaza, to ya je wannan abin da ya ce masa, in ya dawo kuma sai ya ƙara sallarsa. Shi kaɗai ne wanda Allah ya halatta masa wannan. In kana sallah ya kira ka, to ka zo ka amsa umarninsa. In zai aike ka ko ina zai aike ka, ka je ka dawo ka isan masa da saƙon da ya aike ka da shi, sannan ka ƙara sallarka. Ba magana kabal ko ba da a cikin wannan. Saboda a cikin umarnin Allah kake subhanahu wataala. Hususiyarsa ce. Idza da'a wa anta fi salati fa wajibun alayka fawran ta'ti. Sallallahu alaihi wasallam. An samu wani sahabi nasa mai suna Sa'id ibn al-Mu'alla radiyallahu anhu. Yana sallar, manzo Allah ya kira sai ya ce, "Sa'id, zo." Sai ya shiru, sai ya ƙyale shi. Bai tuna da wannan kira ba sai da ya da sallah sai ya gama tsaf. Ce, "Labbaika ya Rasulullahi." Sai ya ce masa, "Sa'idu, baka ji na kira ka ba ne?" Ya ce, "Ya Rasulullahi, ai sallah nake." Ce, "Baka san ni na kira wannan sallah ake a zo inda nake ba? Ai in na kira ka sai ka bari ka zo inda nake. Abin da na baka umarni ka yi, in ka gama ka je ka ci gaba da sallar ka." Ibn Hanbalin, Allah ya kara masa yadda, ya kawo wannan hadisi wanda ta faru ga wannan sahabi sai na Sa'id ibn al-Mu'alla radiyallahu ta'ala anhu.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة.
Ku ji tsoron fitina wadda idan ta taho ba za ta tsaya kan wanda suka jawo ta su kaɗai ba, sai ta gama kowa da kowa. Abin da ake cewa tsuntsun da ya jawo ruwa shi ruwa kan doka. To shi wannan ruwan idan tsuntsun ya je jawo shi, to ba tsuntsun kaɗai zai daka ba, sai ya daki kowa da kowa. A ji tsoron wannan bala'i.
واعلموا أن الله شديد العقاب.
Ku sani Allah mai tsananin hukuma ne ga wanda ya cancance ta.
واذكروا أنتم قليلا مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآويكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
Wace ne wannan da Allah ya gare ku lokacin da kuna ‘yan kaɗan yawaita ku a cikin ƙasa, kuna jin tsoron kada zuwa wuce ku da sauri, sai ya tattara ku zuwa Madina, ya ƙarfafe ku da taimakonsa a ranar Badar da mala'iku, ya arzuta ku daga daɗaɗa na ganimomi don ku dinga gode wa ni'imominsa.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Ta sauka cikin wani sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ake cewa da shi wato Marwanu dan Abdul Munziri, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike shi zuwa kabilar Banu Quraiza na Yahudawa. Yace gashi nan in ka je da abin da ka yi hukunci a kai su bi abin da na aiko ka zuwa gare shi. To sai ya musu wata yadda dabara, sai ya ce an aiko shi ne idan ya zartar da hukuncin yanka a gare su. Ya yi haka da hannunsa, bai fito ya faɗi cewa yanka ko kisa aka aiko shi yi ba, amma ya yi wata ishara da ke nuna cewa ga abin da aka ce masa yi, saboda akwai iyalansa a cikin wannan ƙabila tasu, kuma akwai dukiyarsa a cikin ƙabilar tasu. Ina gudun idan bai dan ba su wata mafita ba, to za su huce kan dukiyarsa ko kuma kan iyalan nasa. To shine Allah ya saukar da wannan. Ya ku waɗanda suka imani da Allah, kada ku ha'inci amanonin Allah da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma kada ku ha'inci amanoninku. Muku kan nan naku zai gafarta zunubanku, zai gafarta zunuban nan naku.
والله ذو الفضل العظيم.
Allah ya tabbata ma wajen falala mai girma.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك.
Ka ambata ya annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da kafirai suka haɗu suna shawara akan lamarinka, suka taru a gidan shawarar su suna tunanin ya za su yi da kai, shin ɗaure ka za su yi ko ka tsare ka za su yi ko kashe ka za su yi ko su kore ka daga cikin Maka.
ويمكرون ويمكر الله.
Suna kulle kulle kullen makircin yadda za su yi da kai, Allah kuma yana ta warware irin abin da suke kulla wannan makircin. Saboda haka sai ya maka umarnin cewa ka fita ka bar musu Maka din.
والله خير والله خير الماكرين.
Allah ne fiye yin masu iya sakamakon makirci.
وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Idan ana karatun ayoyin mu gare su na Alkur'ani, sai su dinga cewa ai su ma in sun ga dama za su iya kawo irin misalin Alkur'ani, za su iya faɗa kamar da Nazar dan Harisu yake faɗa haka. Ina zuwa ƙasar wato garin Hira, ina zuwa kasuwanci, to sai ya dinga siyo labaran bebayi, ina zuwa yana karanta mutanen Makka, ina cewa wai ai manzon Allah alaihi salatu wasalam da irin wannan ma shi ma ya ji hankalin mutanen Makka. To suna cewa wai abin da shugaba ya zo da shi na Alkur'ani ya kasance wasu ya kawai ƙarshe ƙarshe ne irin na mutanen da.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Lokacin da suke cewa ya Ubangiji, in dai wannan abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake karantawa shine gaskiya tabbatacciya daga gare ka, suka ce wai sun yarda Allah ya musu ruwan tsakon kwani su kashe su, su zo musu daga cikin sama.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم.
Su zo musu da azaba ma wuce raɗaɗi. To Nadru ɗan Harisu shine wanda yake faɗar haka. To kuma wato suna yin wannan abun, to sai Allah ya ce to ai kuma ba zan musu azaba ba tun daga cikin cikin su sun ci arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ake cewa wato idaniya guda ɗaya saboda arzikinta Allah ya tsere da idaniya 1000. Wato arzikin Annabi suka ci alaihi salatu wasallam, domin wannan abin da suka faɗa cewa sun yarda idan manzon Allah abin da ya zo da shi gaskiya ne, Allah ya musu ruwan wuta. To ba dan arzikin manzon Allah ba, ba za su rufe bakin su ba, Allah sai ya halakar su da ruwan wuta din. Amma Allah sai ya ce ai kuma ga ka a cikin su, ni kuma ba na yin azaba inda kake sallallahu alaihi wasallam.
وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
To kuma bayan fitar manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam ya fita ban Makkan, to kuma sai suka tuna wannan abin da suka faɗa cewa Allah ya musu azaba, sai su dinga cewa kuma Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Allah ya ce to har yau dai ba zai musu azaba ba inda suna neman gafararsa.
وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه.
Me zai sa Allah ba zai musu azaba ba bayan su ne suke tare mutane ga barin masallaci mai alfarma, sannan ba su kasance su ne mataimaka ɗakin Allah ba?
إن أولياؤه إلا المتقون.
Ba kowa ne mataimaka ɗakin Allah ba sai ma abota tsoron Ubangiji.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Sai da yawancinsu ba sa sanin wannan.
وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية.
In ma sun shiga ɗakin Allah ɗin ba sallah suke ba, ba sa wani abu na sallah ba, wani abu ne sallah su a ɗakin Allah ba sai dai fito da tafi.
فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Idan haka sai ku dandana azaba saboda abin da kuke kafircewa da shi.
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله وسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون.
Wallahi waɗanda suka kafirce suna ciyar da dukiyoyinsu a cikin gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna tarewa gabar addinin Ubangiji. To da sannu za su dinga ciyar da wannan dukiya tasu, a ƙarshen lamari ko ta zama hasara da nadama a gare su, sannan ba za a ba su nasara a cikin rayuwar duniya ba.
والذين كفروا إلى جهنم يحشرون.
Waɗanda suka kafirce ana tashin su zuwa wutar jahannamu.
ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم.
Dan Allah ya bambance abin da yake na kafiri da wanda yake mai tsafta, shine mai imani da Ubangiji, sannan ko Ubangiji ya tattara abin da yake na dauɗa shashin sai ya zuwa shashi, Allah ya halakar da shi baki ɗaya.
أولئك هم الخاسرون.
Waɗancanan ka su ne taɓaɓɓu.
قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف.
Ya annabi sallallahu alaihi wasallama, ka faɗa wa kafirai irin su Abu Sufyana da irin su a wannan lokaci, in suka hannu gabarin kafirci da yaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah zai gafarta musu dukkan abin da ya gabata na daga laifukansu.
وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين.
Idan kuma suka koma zuwa yaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to al'adar Ubangiji a cikin mutanen farko ta gabata, shine in sun koma zuwa yaƙarsa, Allah kuma zai koma zuwa halakar da su.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله.
Ku yi ta yaƙar kafirai har dai kada a samu shirka a doron ƙasa, ya zama babu wani abin da ake a doron ƙasa sai biyayya ga Allah shi kaɗai, babu shirka ga Ubangiji.
فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير.
In suka hannu ga barin kafirci, to wallahi Allah mai gani ne da abin da suke aikatawa, kuma zai saka musu.
وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم.
In ku sun ba da baya ga barin imani, ku sani Allah ne mataimakin ku.
نعم المولى.
Madalla mataimaki Allah.
ونعم النصير.
Madalla abin kai gami mai ba da nasara shine Ubangiji. Salati 10 ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina. Istighfari 12. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 12. Ya Latifu 12. Allah ya taimaki sarki Kano, Allah ya kyauta gabansa da bayansa, Allah ya ji kan magabatansa. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allah ya gafarta laifukanmu, marasa lafiyarmu na gida da na asibiti Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ka inganta lafiyarmu, wanda suke mana wasiya da bukatu Allah ya biya bukatunsu, Allah ka biya namu bukatun, Allah ya kwantar da hankulanmu, ƙasarmu duka abin da zai tashi hankalin mu a ciki Allah ya mana maganinsa. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sai Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin ajra kamalillahi wa kamali bi kamalihi. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Shi da Allah bukatun muke batattu. Allah ka amsa mana. Za mu shiga cikin Fatiha da hatama ta hatama ƙarshe da za mu yi. Akwai waɗanda muka rasa daga cikin 'yan wannan makaranta, Alhaji Sammani, Alhaji Sha'ibu Muhtar Makwarari, da kuma Hajiya Mami Aliku Sha'ibu, duka malami na Wadabo, shi ma za mu sa shi addu'a. Allah Ubangiji ya gafarta masa. Allah ya kare da wadda makaranta zuwa gare su. Qul huwallahu uku. اللهم اجعل هذه الإخلاصات فداء لهم من النار بجاه النبي المختار وأصحابه الأخيار والمهاجرين والأنصار. سر الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.